العلم ضياء المستقبل، والعالم صاحبه الأول، والعالم يجعل دنيانا بالعلم سلاما كي نعمل.
تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Barkamu da sake saduwa karo na biyu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Abdurrahman ibn Auf a nan cikin ƙofar Wambai cikin garin Kano, a wani yammaci na Laraba, daren Alhamis, 22 ga watan Rajab, hijiran manzo sallallahu alaihi wa sallama 1435, da kuma yake daidai da 21 ga watan 5 miladiya ta 2014. A wannan bayani da muka fara shi satin da ya gabata ba mu gama ba, muka yi alkawari za mu dawo wannan satin domin mu dora akan inda muka tsaya. Ga Allah ta'ala da ikonsa da rahamarsa da lutufinsa ya sake ara mana lokaci da za mu haɗu domin mu ci gaba daga inda muka tsaya. Matashiyarmu, kamar yadda kowa ya sani, shine wato tarihi ko tarjama ko takaitaccen bayani na rayuwar sahabin nan na Annabi sallallahu alaihi wa sallama, Muawiya ibn Abi Sufyan radiyallahu ta'ala anhu. Da wancan satin mun yi magana akan wane ne Muawiya, daga wani gida ya fito, wani irin maganganu Annabi sallallahu alaihi wa sallam aka samu dangane da shi, da kuma falalar sahabbai ma gaba ɗaya a dunkule, wanda shi ma Muawiya radiyallahu ta'ala anhu ya samu wannan sharafin. Da kuma muka yi tsokaci akan yadda malamai suka yi ta magana akan shi Muawiya da kuma martabarsa da matsayinsa a musulunci, sannan da kuma irin matsayin da yake da shi a zamanin Sayyidina Abubakar da zamanin Sayyidina Umar da zamanin Sayyidina Uthman, har muka kangaro zuwa zamanin Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu, wanda ita ce matashiyar farko da za mu fara tattaunawa a wannan zama. Kamar da kuka sani, wani lokaci buƙata ce ta kansa a taɓo wasu abubuwa na tarihi domin a ƙara faɗakar da mutane, saboda wasu suna amfani da wannan, suna amfani da wasu abubuwa da suka faru a tarihi domin gurɓata aƙidun al'umma, domin kawo tashin tashina da rashin fahimtar juna da rarrabuwar kai tsakanin al'umma, domin a samu wata dama da za a riƙa cin zarafin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wanda kuma wannan zai bayu zuwa ga suka ga addinin kansa, ba wai ga su karan kaɗai sahabbai ba, shi karan kansa addinin. Saboda idan ka soki sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama, to ba sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama kaɗai kake suka ba, addinin gaba ɗaya kake so ka rikito da shi duka. Wanda bayar da wannan dama buɗe ƙofa ne ga waɗanda suke zanadika, waɗanda suke bayyana musulunci a fatar bakinsu amma a zuciyarsu babu shi. A buɗa musu ƙofa domin su ci gaba da cin zarafin addinin musulunci, su riƙa korar mutane waɗanda suke ƙoƙarin su fahimci addinin musulunci, su kore su daga fahimta ta ƙwarai. To buƙata takan sa wani lokaci dole a dawo a tuna baya, a faɗi abin da ya kamata a faɗa domin a gyara fahimtar mutane. Amma in haka nan ake zaune kurum, babu buƙatar ka ɗauko wani tarihi ko wani saɓani da aka samu tsakanin Sayyidina Abubakar da Umar, ko tsakanin Sayyidina Umar da Usman, ko da Usman da Ali, ko da Muawiya da Sayyidina Ali, ka zo kana faɗa. Saboda tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wa la tusaluna amma kanu ya'malun. Allah ce wannan wata al'umma ce da ta riga ta wuce, abin da ta tsoruta nata ne, kuma za a sakanka muku ne akan aikin ku ba akan aikin wasu ba. Saboda haka ba za a zo a tambaye ku game da abin da su suka yi ba, ko abin da ku kuka yi za a tambaye ku. Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa la tasubbul amwat fa innahum qad afdau ila ma qaddamu. Kada ku riƙa zagin matattu wanda suka koma ga Allah, Domin yanzu sun je za sun iske abinda suka riga suka aikata. Saboda babu wani buƙatar zama kana taɓo sunayensu, kana ambatarsu, kana ɓacinsu, wannan ba shi da wani amfani. Amma wani lokaci akan tilasta wa mutum ya yi wani bayanin da haka zaune lafiya ba lallai sai ya yi shi ba. Mu'awiya radiyallahu ta'ala anhu a zamanin Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu da saɓanin da suka samu tare da shi. Kamar yadda kuka sani, a tarihance an san cewa an kashe Sayyidina Usman bisa zalunci shekarar hijira tana 35. 'Yan tawaye, 'yan ta'adda wanda suka fito daga garuruwa daban-daban, wasu daga Basra, wasu daga Kufa, wasu ma daga Masar, suka zo suka shigo garin Madina suna tuhuman Khalifa Uthman ibn Affan da wasu tuhumce-tuhumce na ƙarya, wanda ƙarshe dai har suka kai ga zubar da jininsa, suka kai daga kashe shi, ya yi shahada a shekarar hijira Annabi sallallahu alaihi wasallama tana 35, wanda wannan ya tabbatar da mu'jizar Annabi sallallahu alaihi wa sallama da ya gaya masa cewa akwai wata musiba da za ta same shi a rayuwarsa, wanda ita ce wannan shahada ɗin. Mu'awiya radiyallahu ta'ala ana a wannan lokacin bai gushe ba yana a gwamna a garuruwan Sham. An kashe Sayyidina Usman, shi kuma yana gwamna a Sham. A lokacin an samu saɓani tsakanin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen hanyar da ya kamata a kama waɗannan 'yan ta'adda a yi musu hukunci wanda suka kashe Sayyidina Usman. Sayyidina Ali da waɗanda suke gefensa suna da wani ra'ayi daban. Hakanan ta gefe guda Talha ibn Ubaidillah da Zubair ibn al-Awwam da Aisha radiyallahu ta'ala anhum su ma ta ɓangare guda suna da wata fahimta daban. Sannan kuma ga Ali, tsakanin Ali da Muawiya su ma suna da wata fahimta daban. To haka aka samu bambanci wajen ta yaya ya kamata a hukunta waɗanda suka yi laifi, suka yi aika-aikar kashe Sayyidina Usman radiyallahu ta'ala anhu. Muawiya, kamar yadda muka ce, gwamna ne a Sham har zuwa lokacin da aka kashe, tun lokacin Sayyidina Umar da lokacin Sayyidina Usman har zuwa lokacin da aka kashe Sayyidina Usman. Bayan kashe shi, bayan an shugabantar da Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu ya karɓi ragamar halifanci, sai ya buƙaci tuɓe Muawiya daga matsayinsa, ya sanya Abdullahi ibn Umar, ya sanya Abdullahi ibn Umar ya zama shine gwamna a Sham. To amma Abdullahi ibn Umar ya ce a'a, shi ba zai karɓi wannan matsayi ba, saboda yana gudun abin da zai biyo baya na fitintunu. Saboda shekarun da Muawiya yana shugabantar waɗannan mutane shekaru masu yawa, sun saba da shi, suna ga karamcinsa da haƙurinsa da juriyarsa. Lokaci ɗaya a zo a ce an tsige shi, to za a ɗauki abin matsala ce ta siyasa, ba za a fuskance ta ba, wanda wannan zai iya kawo tarnaki. Saboda haka Sayyidina Abdullahi dan Umar ya ce ba zai yi ba, zai karɓa ba. A lokacin Sayyidina Ali ya tura Sahal ibn Hunayf radiyallahu anhu a matsayin ya je shi zai zama gwamna, riƙe gwamna. To isassa bakin garin Sham ke da wuya, sai ya dawo, saboda mutanen Muawiya, mutanen Sham sun zo sun tare shi a bakin gari, suka ce idan kai Usman ne ya aiko ka kafin ya rasu kan cewa ka zo ka karɓi wannan matsayi, to shikenan muna maraba da kai, idan kuma ba shi ya aiko ka ba to ka koma. Saboda haka ya haƙura ya koma. Sayyidina Usman, Sayyidina Muawiya ya ci gaba da zama a matsayin gwamna a Sham. Mutanen Sham da shi kansa Muawiya radiyallahu ta'ala anhu ba su ba da mubaya'a su ga Sayyidina Ali ba a wannan lokaci, saboda wasu dalilai wanda suka hanga suka riƙe a matsayin hujja ta hana su su ba da mubaya'a su ga Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu. Na farko suka ce sai ya kama waɗanda suka kashe Sayyidina Usman an musu kisasi, a wannan lokacin za su yi mubaya'a, saboda waɗanda suka kashe Sayyidina Usman sun shige cikin rundunar Sayyidina Ali, sun shiga cikin rububi sun saji. Saboda haka su ne a manya-manyan wasu daga cikinsu kwamandoji a cikin rundunar Ali ibn Abi Talib. Saboda haka suka ce su ba za su yi mubaya'a ga Sayyidina Ali ba matuƙar dai suka ce ba za su yi mubaya'a ga Sayyidina Ali ba matuƙar dai Waɗannan mutane suna cikin rundunarsa har sai ya kama su, ya yi musu kisasi, sannan su su yi mubaya'a. Dalili na biyu, suka ce suna ji wa kansu tsoro waɗanda suka kashe Sayyidina Usman, wanda kuma suna cikin rundunar Sayyidina Ali, za su iya kashe su suma. To dalili na uku, suna ganin cewa mubaya'a ga Ali bata zama musu wajibi ba sai bayan an yi kisasi. Dalili na huɗu, suna ga idan har aka yaƙe su akan wannan manufa tasu, to an yaƙe su suna waɗanda aka zalunta, saboda Sayyidina Usman musulmi sun yi ittifaki akan cewa an kashe shi bisa zalunci, kuma waɗanda suka yi kisan suna cikin rundunar Sayyidina Ali, kuma suke da ƙarfi, wato suke da faɗa aji. Suka ce idan muka yi mubaya'a, mu ma muka yadda, to za su zo su cutar da mu, su yi mana ta'addanci, kuma ƙarshe jinin Sayyidina Ali ya zama na ya jinin Sayyidina Usman ya zama ya tafi a banza kenan, babu wanda zai karɓo fansarsa. Har ila yau shi Sayyidina Muawiya yana ganin cewa shi ɗan uwa yake ga Usman, kamar ɗan baffa yake gare shi, saboda haka mas'uliyar jininsa tana wuyansa, shi ya kamata ya nemi haƙƙin jinin Sayyidina Usman, ya nemi a kamo waɗanda suka yi wannan kisan su ma a tsayar musu da kisasi. Kuma Allah ta'ala ya ce wa man qutila mazluman faqad ja'alna li waliyyi sultanan fala yusrif fil qatl innahu kana mansura, cewa duk wanda aka kashe shi bisa zalunci, to mun bawa waliyinsa wata dama, wata fawa ta ya nemi haƙƙin ɗan uwansa da aka kashe, amma kada ya wuce gona da iri wajen neman haƙƙinsa. Innahu kana mansura, kuma lalle shi a yayin da zai tashi nemi haƙƙin ɗan uwansa, to abin a taimaka masa ne. Haka Sayyidina Muawiya yana ganin cewa wannan aya tana goyon bayansa, shi ɗan uwa yake ga Sayyidina Usman, kuma an kashe Sayyidina Usman bisa zalunci, saboda haka Allah ta'ala ya bashi sultan, ya bashi hujja ta ya tsaya ya ga ya nemi haƙƙin ɗan uwansa, kuma Allah ta'ala ya ce a taimaka masa, innahu kana mansura. Saboda haka shi ya tsaya a wannan fage. To Sayyidina Zubair ibn al-Awwam da Talha ibn Ubaidillah da Aisha radiyallahu ta'ala anhum, su ma suna da ra'ayi na cewa lalle ya kamata waɗannan 'yan ta'adda, tunda an san su an kuma san wasu daga cikinsu da sunayensu, ya kamata a yi musu hukunci. Da haka su ma suka ce lalle za su je garin Basra su tattaro mutane domin a zo a kama su, saboda suna da ƙarfi, suna da akwai 'yan ta'adda tare da su da yawa kuma ɗauke da makamai. Saboda haka za su je su nemo agajin wasu a Basra wanda za su shigo Madina har sai an kama waɗannan mutane an tsayar musu da hukunci. Saboda idan aka bar abin ya tafi a haka, to shikenan al'ummar musulmi za ta shiga wani hali na kakanikayi. Duk sanda aka ɗora wani khalifa, idan wasu ba sa son shi sai su yi tutsu kuma su ɗau makami su je su kashe shi. Suka ce to ba sa son abin a bar shi a haka ya ci gaba a haka, don haka dole ne tun daga yanzu a yi wa tufkar hanci. To su ma suna da wannan ra'ayi, wanda su ma suka fita da niyyar za su je Basra su je su tattaro masoya a zo a kama masu laifi, wanda Sayyidina Ali shi kuma da mutanensa suna ga wannan ba idea bace, ba shawara bace, ba ra'ayi bane, ya kamata a zo a haɗa ƙarfi guri guda, in ya so daga baya sai a zauna a cikin tsanaki bayan al'amura sun abin nan lafa, sai a zo a nemi kama masu laifi ɗin. To aka yi abin da aka yi na rikicin Jamal, yaƙin da ake kira yaƙin Jamal, ma'arakatul Jamal, da Nana Aisha da Talha da Zubair a ɓangare guda da kuma Sayyidina Ali da mutanensa a ɓangare guda. Aka gama wannan. Daga baya dukkanin ɓangarorin biyu suka zo suka yi ta da dama akan abin da ya faru. To daga bayan wannan sai Sayyidina Ali yake ganin to ya kamata mutanen Sham ma lalle a yi amfani da ƙarfi wajen a tirsasa su su ma su zo su yi mubaya'a, dole ne a fita a je a yaƙe su. Sayyidina Ali ya yi wannan ijtihadi tunda yana ganin cewa mutanen Sham sun zama buga, sun zama waɗanda suka zama kamar 'yan tawaye. Al-buga su ne 'yan tawaye, saboda haka sun zama 'yan tawaye, bai kamata a ƙyale su ba. Saboda haka ya fita da rundunarsa, da yawancinsa mutanen Kufa ne, ya fita da rundunarsa wanda sun kai wajen mutum 100,000, sun kai wajen su 100,000, sojoji 100,000 wanda suka nufi garin Sham. A Sayyidina Muawiya shi da mutanensa mutanen Sham, lokacin da suka ji labarin fitowar Sayyidina Ali da rundunarsa, Su ma sai suka shiga nashi shirin. Akwai jawabai a baya da yawa wanda ba lallai sai mun yi su ba saboda lokaci. Abinda ya ƙara tsuma mutanen Sham, ganin rigar Sayyidina Usman da aka kawo ta kace-kace da jini, da wani ɓangare na yatsar matarsa da aka abin nan ɗinta, aka sare mata yatsanta, ta ce Na'ila matar Sayyidina Usman, aka sare yatsanta, shi ma ga yatsan an kawo shi kuma aje shi a masallaci inda duk mutane suka zo, haɗa dattijai ɗan shekara 60 ya ta kuka kan cewa su ba za su bar waɗannan 'yan ta'adda su tafi haka nan kamar sun kashe banza ba. Khalifa aka kashe, khalifan musulmi na duniya gaba ɗaya, ɗaya daga cikin aminan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kuma a ƙyale su. To wanda ya sa su mutanen Sham suka ƙara ƙaimi, ba wai kawai kasancewar su suna tare da Muawiya ba, a'a, irin ganin wani babban laifi da aka yi wanda ba a taɓa yin shi ba a lokacin a tarihin musulunci, shine na farko da aka taɓa yi irin wannan, a zo har gida a samu khalifa, har gida a sa shi kamar a maida shi kamar wani ɗan tsako a cikin keji, ba ya iya fita ko ina, a hana a shigar masa da ruwa da abinci da waye, daga ƙarshe a haura gidansa a yi masa kisan gilla. Saboda haka wannan abin ya tsuma su ƙwarai da gaske. Ba wai dangi ne na jini ga Muawiya ba, a fahimta mutanen Sham ba wai dangi ne na jini, ba wai Banu Umayya ba ne. Kana ɗauka mutanen Sham Banu Umayya ne, saboda haka su ma ƙabilanci ne yasa suka, a'a, su kawai tsabar ganin an yi zalunci ne kuma bai kamata a ƙyale wannan zalunci ba. Saboda haka su a fahimta su suna ganin kamar Sayyidina Ali yayi lakwalakwa da waɗannan mutane, kuma ga su a cikin rundunarsa, don haka in su ba su ja daga a gefe ba to magana za ta zo ta sha ruwa ta wuce. Wannan fahimta su ce, wanda shi Sayyidina Ali ba haka yake nufi ba. Shi kuma a tashi fahimtar yana ganin ya kamata a haɗa ƙarfi da ƙarfe tukunna, ya kamata mutanen Sham su zo su ba da mubaya'a su domin su yi ƙarfi, to da wannan ne za a iya gallabar a ci nasara akan mutanen, akan waɗannan 'yan ta'adda. To lokacin da Sayyidina Muawiya ya ji labarin fitowar mutanen Sayyidina, rundunar Sayyidina Ali, sai ya hau minbari, sai yake cewa Ali da mutanensa sun yunƙuro, mutanensa mutanen Iraq sun yunƙuro za su kawo farmaki ga mutanen Sham, me ya ra'ayinku, me kuke gani? To a duk lokacin mutanen Sham da yake neman shawarar su, kowa sai sun kuyar da kai, ba wanda ya iya magana, sai wani da ake kira Zulkila Alhimyari sai ya tashi ya ce alaikar ra'ayi wa alaina alfi'al, kai ka ba da shawara, mu duk abin da ka ce mun yarda za mu aiwatar, za mu zartar. Mutane duk suka yi shiru, aka barwa Sayyidina Muawiya ya je yanke hukunci. Shi ma Sayyidina Ali a Kufa shi ma ya hau irin wannan mimbari ya yi wa mutane magana bayan ya yi wa Allah godiya, ya ce to Muawiya shi da mutanen Sham sun ja daga, saboda haka me ra'ayinku? To daga nan sai mutane a masallaci, su mutanen Kufa duk sai suka shiga hayaniya, wannan ya ce ya amiral mu'minin ar-ra'yu kaza wa kaza, wannan ya ce ya amiral mu'minin ni dai ra'ayina kaza kaza, sai guri ya rikice da hayaniya, hayaniya ta yawa har ma ya kasance baya fahimtar ma me ake faɗa. So ya sauko yana cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To a nan zaka ga bambanci tsakanin mutanen Sham da mutanen Iraq. Mutanen Sham masu da'a ne da juriya da abin nan, mutanen Sayyidina Muawiya. Amma mutanen Sayyidina Ali, su mutanen Iraq wani lokaci mutane ne masu fauda, masu hayaniya. Saboda haka ba su tsaya sun ji ra'ayinsa ba, kawai suka shiga hayaniya, masallaci ya ɗime ya rikice, wanda kuma su ne daga baya suka zo suka yaƙi Ali ɗin. Ai su ne daga baya kuma suka zama khawarij, da suka zo suka yaƙi Sayyidina Ali, su ne ma suka kashe Sayyidina Ali, su ne kuma suka yaudari Sayyidina Hussein. Saboda haka su ne dai waɗannan mutane. Saboda akwai bambanci tsakanin mutanen Sham a wancan lokaci da mutanen Ali. Sannan akwai su waɗanda suka yi kisan, tunda sun shige cikin jama'a, wasu sun shige cikin rububi, ba su so a samu haɗin kai tsakanin mutanen Iraki, wato mutanen Sayyidina Ali, da mutanen Sham ba. Saboda aka samu haɗin kai, aka yi sulhu, komai ya daidaita, su kashin su ya bushe. Saboda haka za su yi ta zuga cewa lalle a yi rigiman nan, lalle a ci gaba da faɗan nan. Saboda aka zauna lafiya, to su ba su zauna lafiya ba. Zaman lafiyar su shine a ci gaba da rigima. Saboda haka su ma suka ƙara ziga maganar cewa ya kamata a fita a fafata. Sayyidina Ali ya fita zuwa Siffin shekara ta 37 bayan hijira.
A watan Safar. A wannan lokaci akwai bayanai dogaye, to amma ba lokacin da za mu tsaya mu shige su. A wannan lokaci akwai sahabbai da suka yi ta ƙoƙarin su nuna masa ya haƙura, kai yayi wannan fita, domin ba zai aiwatar da, ba zai kawo wani, ba zai haifi wani ɗa mai ido ba, musamman ga abin da aka ya faru a mawqi'atil Jamal, ga rayuka da aka kashe, aka yi asara wasu daga cikin sahabbai manya-manya kamar Zubair ibn al-Awwam da Talha ibn Ubaidillah, kuma da kyar Allah ta'ala ya kuɓutar da Nana Aisha, ita ma da an kashe ta a gurin. Saboda haka suna ganin cewa babu wani alheri, saboda haka ya haƙura. A cikin masu ba da shawarar cewa Sayyidina Ali ya haƙura akwai shi kansa Al-Hasan, ɗansa Al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib, yana cikin masu daddanne mahaifin nasa. To amma waɗancan suna da ƙarfi kuma ana jin maganarsu, saboda haka sai suka yi ta zuzuta lamarin. Sayyidina Ali bai yi da'awar cewa wannan fita da ya yi zuwa ga mutanen Sham wato wani nassi yake da shi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, bai yi da'awar haka ba. Yadda Sayyidina Muawiya shi ma baya da wani nassi illa ijtihadi. Duka ɓangaren biyu kowa iya abin da yake fahimtar shine daidai a lokacin yayi. Sayyidina Muawiya yana fahimtar abin da yayi na dagewa akan neman jinin dan uwansa Usman daidai yake. Shi ma Sayyidina Ali a dagewar da yayi akan cewa ya fito ya ga cewa ya dawo da mutanen Sham cikin da'arsa, shi ma yana ganin daidai yayi. Akwai ruwaya sahiha a cikin Sunan Abi Dawud daga Qais ibn Abbad, yake cewa Qais ibn Abbad yana cikin masoya Sayyidina Ali, yana cikin magoya bayansa. Yake cewa qultu li Ali radiyallahu anhu, na cewa Ali radiyallahu anhu, ba ni labarin tafiyarka, wato tafiyarka zuwa Siffin. Siffin wani guri ne yanzu yana cikin ƙasar Syria. A yanzu gurin yana cikin ƙasar Syria, a garin da ake kira Raqqa a yanzu. Yake cewa ba ni labarin tafiyar da kai zuwa Siffin, wannan ra'ayinka ne ko alkawari ne, wato wani alkawari ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya baka? A ahadun ahidahu ilayka Rasulullah am ra'ayun ra'aitahu? Wani ahadi ne, wani alkawari ne da ka samu daga Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa ka je ka yi wannan fitar, ko a'a ra'ayi ne wanda kai a lokacin kake gani haka ya kamata? Sai Sayyidina Ali ya buɗe baki ya ce ma ahida ilayya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shay'an walakinahu ra'ayun ra'aytuhu. Yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai gaya alkawari bai ce ga abin da zan yi, sai dai a lokacin ra'ayi ne wanda nake ganin haka ya kamata a yi. Saboda fadar Allah ta'ala da yake cewa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma wa in bagat ihdahuma 'ala al-ukhra fa qatilu allati tabghi hatta tafiya ila amri Allah. Ce to wannan aya ta ba wa Sayyidina Ali baya wato dama da cewa ya yaƙi wato ƙungiyar da za ta bijire masa, ta bautse masa har sai ya dawo da su zuwa ga al'amarin Allah, wato zuwa ga da'arsa. To a lokacin yana zaton cewa zai iya dawo da su zuwa ga da'ar tasa, sun haka ya ga ya kamata ya fita, in ya fita ya dawo da su, saboda Allah ta'ala ya bashi ya ce faqatilul lati tabghi hatta tafiya ila amrillah, ku yaƙi wanda kuke ganin sun yi tawaye har sai sun dawo ga al'amarin Allah. To amma daga ƙarshe ya fahimci cewa ashe ba zai iya ba, zatansa zai iya dawo da su, amma kuma da ƙarshe fahimci ba zai iya ba. Shi yasa shi da kansa da ƙarshe, a kamar yadda aka ruwaito, ya yi nadama sosai akan wannan yaƙin. Akwai wani abu da ya kamata a sani da shi ba abu ne mai muhimmanci ƙwarai da gaske a lokacin da ake tattauna wannan ƙadiyya ɗin. Babban abin da ya kamata mu sani shine Sayyidina Muawiya radiyallahu ta'ala anhu bai ja da Ali dangane da shugabanci ba, ba wai yana ja ba ne da shi dangane da shugabanci, saboda duk abin da ake nuna mutane tawayen da yayi yana so shine zai zama shugaba ba Ali ba, wanda kuma ba haka ne abin yake ba. Sayyidina Ali a lokacin babu ya shi, Sayyidina Muawiya ba zai kwatanta kan shi da Sayyidina Ali ba. Ko da ba Sayyidina Ali, akwai wanda suka fi Sayyidina Muawiya falala da sabiqa fil Islam, suka riga shi shiga musulunci kuma suka kaddamar da gudunmawa babba wacce tafi ta Sayyidina Muawiya. Ko ba komai ba, Allah ta'ala ya kore daidaito tsakanin wanda ya riga ya musulunta tun a karan farko ya taimaka Annabi sallallahu alaihi wasallam da dukiyarsa, ya yi jihadi tare da shi, da kuma wanda wato tun kafin sulhul Hudaybiya, da wanda kuma sai bayan sulhul Hudaybiya. La yastawi minkum man anfaqa Min qabl al-fath wa qatal ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu wa kullan wa'ada Allahu al-husna. Allah ta'ala ya ce wanda suka ciyar da dukiyarsu min qabl al-fath wa qatal, wanda ya ciyar da dukiyarsa kafin fathu, al-fathu ana shine sulhul Hudaybiyah. Kafin sulhul Hudaybiyah ya zama ya musulunta, ya kuma ciyar da dukiyarsa, ya kuma yaƙi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, ba zai taɓa zama daidai da wanda ya ciyar da dukiyarsa ya musulunta bayan sulhul Hudaybiyah ba, sannan ya yaƙi tare da Annabi. Amma kuma wa kullan wa'ada Allahu al-husna, dukkaninsu Allah ta'ala ya musu alkawarin aljanna. Saboda haka ko wannan ya nuna cewa akwai waɗanda suka fi Sayyidina Muawiya cancantar khilafa a lokacin, tunda akwai su Hassan da Hussein din suna nan, akwai su Abdullahi ibn Umar suna nan, akwai Sa'ad ibn Abi Waqqas suna nan, akwai da yawa daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama suna da rai. Saboda haka ko da babu Sayyidina Ali, Sayyidina Muawiya ba zai ce shi ya fi cancanta ya zama shugaba ba, duk da cewa a musulunci ba wai sharaɗi ba ne dole wanda za a sa shugaba sai ya fi kowa. Tajuzu imamatul mafduli ma wujudul fadil, zai iya zama a guri akwai wanda yake yafi, amma kuma a shugabantar da wanda aka fi, wannan babu wani abu. To amma duk da haka Sayyidina Muawiya ba wannan shine gabar da ta sa shi har aka samu fito na fito tsakaninsa da Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu. Saboda haka Muawiya da Aisha da Talha da Zubair da sauran sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin dukkaninsu babu wanda yake ja kan cancantar khalifancin Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu da imamarsa, da cewa shine duka a cikin musulmi a lokacin ya fi cancanta. Wannan mahallin ijma'i ne, wanda dukansu babu wanda yake sabawa akan wannan. Akwai ruwaya tana cikin Tarikh Ibn Asakir, wanda Imam Zahabi ya kawo ta a cikin Tarihul Islam, sanadinta mai inganci ne. Daga Abi Muslim al-Khawlani, ya shiga wajen Muawiya wata rana, ya shiga wajen Muawiya sai yake cewa da shi: a anta tunazi'u Aliyan, kana ja da Aliyu ne? A anta mithluhu, kai kamar sa, kai kana kama da shi, wato kai sa'ansa ne, tsararsa ne? Sai Muawiya ya ce: la wallahi, na rantse da Allah ba haka ba ne. Inni la a'lamu anna Aliyan afdalu wa ahqqu bil amr. Ce na sani Ali ya fi cancanta, ya fi falala, ya fi cancantar ya zama shugaba. Walakin alastum ta'lamuna anna Usmana qutila mazluman? Sai dai ku ba ku sani ba ne cewa an kashe Usman bisa zalunci? Wa ana ibnu ammihi, ni kuma dan baffan sa ne, wa ana atlubu bi damihi, kuma ina neman jinin sa ne. Saboda haka sai ya ce da su, ku je ga Ali radiyallahu anhu, ku je ku ce da shi ya meko da waɗanda suka kashe Sayyidina Usman, a yi musu kisasi, ni kuma in sallama masa komai. Saboda haka sai suka dawo suka samu Sayyidina Ali suka yi masa magana, shi kuma sai bai ba da su ba. Kuma a lokacin yana da uzuri, saboda a lokacin ba da su ɗin za ta zama wata fitina ce kuma sabuwa, wanda shi ga wata nan ba a gama toshe ta ba kuma ya je ballo wata fitinar daban. Saboda haka sai bai ba da su ba. To kaga a wannan nassi za mu ga cewa Sayyidina Muawiya shi da karan kansa ba wai yana ja da Ali ba ne akan shugabanci, ba kan wannan ba ne. Shi yasa malamanmu suka ƙara tabbatar da wannan, kamar Ibn Hazm yake cewa Muawiya baya inkarin, bai taɓa inkarin cewa Sayyidina Ali yana da falala a kansa ba, bai taɓa inkarin cancantar Sayyidina Ali bisa khalifanci ba. Sai ya ce walakin ijtihadahu addahu ila an ra'a taqdima akhdh al-qiwad min qatlati Uthman. Sai da ijtihadin sa ne ya bashi cewa ya kamata a fara gabatar da kisasi ga waɗanda suka kashe Uthman kafin yayi mubaya'a. Wara'a nafsahu a haqqa bi talabi dami Uthman, saboda haka yake ganin shi ya fi cancanta ya nemi jinin Usman. To haka nan Ibn Taymiyyah shi ma ya faɗi irin wannan magana, duba da irin abubuwan da suka faru da kuma irin maganganun da aka samu na Sayyidina Muawiya radiyallahu ta'ala anhu din, cewa ba yana da awar khalifanci ba ne, kuma ba a yi masa mubaya'a ba a lokacin a matsayin khalifa lokacin da suka yi yaƙi da Sayyidina Ali, kuma bai yaƙi ba a matsayin shi khalifa ne ko ya fi cancantar khilafa. Duk mutanen Sham sun yarda da haka. Shi ma karan kansa da aka tambaye shi ya tabbatar da wannan, shi Sayyidina Muawiya. Kuma su mutanen Muawiya ba su suka fara ma tsokano yaƙin ba, shi ma wanda ya kamata a sani. Mutanen Sham ba su suka fara zuwa suka kai wa Sayyidina Ali hari ba, dan su faɗan su ba da Sayyidina Ali ba ne, faɗan su da mayaƙan da mutanen ɗan ta'addan da suka kashe Sayyidina Usman ne. To amma tun da yanzu an yi gangami Runduna ta zo babba wajen mutum 100,000, ana so a yaƙe su, kaga su a yadda suke gani su ma masu gaskiya ne, ya kamata su tashi su kare kansu. Saboda haka a lokacin da ake ba da bayani, wasu sai su juyar da abin, sai ga kamar wato shi Sayyidina Muawiya shine ma tun farko ma ya ja zuga cewa a je auka mutanen Ali, wanda ko ba haka ba ne. Kuma bayan ma an zo, tunda ba za mu shiga wani tafasil me ya faru a yaƙin ba, kafin a yaƙin ai an yi ta ƙoƙarin yadda za a yi sulhu tsakanin ɓangarorin biyu. To amma su waɗanda suka yi kisa ɗin, tunda suna cikin rundunar Sayyidina Ali, sai suka hana abin ya yiwu. Cikin dare ne ma suka je suka auka wa rundunar Sayyidina Muawiya, wanda shi kuma ya zaci cewa rundunar Sayyidina Ali ce ta auka masa. To daga nan kuma yaƙi sai ya balle, aka yi ta yi. Saboda haka kaga ashe tun a karan farko mas'alar da ta haɗa rigimar ba mas'ala ce ta aƙida ba, ba mas'ala ce ta Sayyidina Ali yana ganin Muawiya kafiri ba ne, ko Muawiya ba mutumin kirki ba ne, ko fajiri ba ne, ba bisa ga wannan ne mas'alar ba. Shi ma ko Muawiya ba yana kallon Sayyidina Ali a matsayin wani wanda bai cancanta ya zama shugaba ba ne, ba wannan ba ne. Matsala ce da ta faru wajen tantance ya ya kamata a bullo ma mutanen da suka kashe khalifa, wanda shine khalifan musulmi, kuma ita ce hadisa ta farko da aka taɓa yi kafin wannan cikin musulmi a samu an kashe Sayyidina Umar, amma wanda ya kashe shi ba musulmi ba ne, Abu Lu'lu'a al-Majusi. Kaga wani mutum ne ba musulmi ba, wani kafiri, wanda har Sayyidina Umar yake a cewa ya gode Allah da ya sanya mutuwarsa ba a hannun wani musulmi ba ta kasance. Saboda haka kaga shi kissarsa bata ba kamar wannan bace, kuma da ya kashe shi an kama shi an je an abin nan. Amma wannan daga cikin masu da'awar musulunci ne, kuma suna ganin abin da suke yi ma daidai ne, musulunci suke yi. To kaga wani abu ne wanda bai taɓa faruwa ba a tarihi kafin lokacin. Don haka dole ne in aka zo wajen kallonsa ta babin ijtihadi a samu saɓani. Haka Sayyidina Muawiya ta ɓangaren sa yayi nashi ijtihadi, Sayyidina Ali ta ɓangaren sa shi ma yayi nashi ijtihadin, wanda bayan an yi wannan fafatawar kuma daga ƙarshe dai ba wanda ya ci nasara. Daga ƙarshe ba wanda ya ci nasara. Shi Sayyidina Ali bai iya murƙushe Sayyidina Muawiya ya jawo shi da mutanen Sham su yi masa mubaya'a ba, wanda kuma wannan ce ta fito da shi. Kaga ba a cimma wannan ba, hatta tafiya ila amrillah din ba a same shi ba. Shi ma kuma Sayyidina Muawiya bai iya cimma abin da yake nema ba, na ya samu kama waɗannan da suka yi ta'addancin ya musu kisasi, bai samu wannan damar ba. Kaga dukkaninsu biyu babu wanda ya ce ya cimma manufarsa. To a daidai lokacin da yaƙi ya yaƙi, al'amura suka rikice, aka ga dole a tsaya a yi sulhu. Akwai mutanen da suka yi ta kai kawo tsakanin rundunar guda biyu, suna ta kiran a tsaya a yi sulhu, a tsaya a yi sulhu. To amma waɗannan makasa su ba za su so a dakata ba, su za su so a ci gaba da yamutsewa, a ci gaba da wannan yaƙin, kuma a rabu a yanayi na yaƙi ba yanayi na sulhu ba. Saboda haka suka ci gaba da abin nan. To lokacin da abu ya yi abu, sai Sayyidina Amr bin al-As sai ka shawarar cewa yana ga abin da zai dakatar da yaƙin na a ɗaga mushafi, a sa mushafi akan mashi, a ɗaga shi sama, wato alama da take nuna cewa a dakata, a sanya alƙur'ani ya hukunci. Dukan mu yadda mu sa alƙur'ani ya zama shine zai raba wannan rikicin. Duk da cewa mabiya addinin Shi'a suna zagin Amr bin al-As da wannan, sun ce makida ce, wani makirci ne ya so ya kulla, shi yasa aka daga abin nan, wai ganin cewa an kusa murkushe su, wanda ko ba haka ba ne. An yi wajen kwana 3 ana yaƙi, yaƙi, yaƙi ci, yaƙi cin yawa, babu wanda ya iya murkushe dan uwansa. Saboda haka da aka daga wannan mushafi aka yadda a zo a yi hukunci. To a nan ne za ka ƙara fahimtar cewa a cikin rundunar Ali akwai bara gurbi da yawa, wanda su Sayyidina Muawiya yake jin tsoro. Wannan daga mushafi na cewa a tsaya a yi hukunci, sai kuma wasu da yawa sai suka ɓangare wa Sayyidina Ali, suka ce ya yadda a yi wani hukunci ba na Allah ba, saboda haka hukuncin Allah kawai a ci gaba da kisa. Dan a lokacin da aka yadda an rabu akan cewa Sayyidina Muawiya zai turo da wakili, Sayyidina Ali shi ma ya turo da wakilinsa, su haɗu a cikin watan Ramadan su zauna su tattauna su ba da shawarar me za a yi. To sai wani ɓangare daga cikin mutanen Sayyidina Ali, wanda kuma su ne mafiya yawan 'yan ta'addan, sai suka ɓangare tare da wasu jahilai da su kuma san ina ake, ina aka nufa ba. A san a cikin duk tafiya za ga waɗanda su kawai tafiya ake, ba san ina ake, ina za a ba, rami za a, wuta za a, in ma ina za a, su ba hujja suke nema ba, kawai ina za ku, ba magana ina za ku, Kun fito tafiya ce, to mu je. To akwai ire-iren su ma da yawa wanda sai suka shiga cikin abin nan. Su ne wanda aka fi sani da ra'ayin Khawarij. Sai suka ce sun ma gane shi ma Alin ashe kafiri ne, shi ma Muawiyan duk kafirai ne, saboda haka ya kamata da a yaƙe su. Sun yarda da hukuncin da ba na Allah ba, hukuncin mutane. Su kuma daga nan suka balle. To kaga waɗanda suka yaƙi Sayyidina Ali, Khawarij, Sayyidina Ali ya yaƙi da su a Nahrawan, wanda ya kashe da yawa daga cikinsu har da shugabanninsu, wanda kuma su daga baya suka yi mitin cewa ya kamata su kashe shi, kuma cikinsu aka samu wanda ya kashe shi ne Abdurrahman ibn Muljam. Kaga cikin rundunar Sayyidina Ali aka samu wanda ya kashe kuma Sayyidina Ali. To wannan shine abin da Sayyidina Muawiya ya ji tsoro. Ci in ya zo shi ma ya bari ƙurar talafa, to a cikinsu za a samu. Kuma da suka tashi daman mutum uku suka so su kashe, Allah ta'ala bai ba su nasara ba sai akan mutum ɗaya, shine Sayyidina Ali din. Sun so su kashe Sayyidina Ali, su kashe Sayyidina Muawiya, su kashe Sayyidina Amr ibn al-As, amma sai ba su yi nasara ba, sai kan Sayyidina Ali kawai suka yi nasara. To a nan akwai wata kissa marar inganci da ake bayarwa a wajen matun samun sulhu tsakanin waɗannan ɓangarori guda biyu. Akwai kissar da take sahihiya, amma ba ita aka fi yaɗawa ba, saboda waɗanda suka yi ta ƙoƙarin su fito da labaran su faɗe su maƙiya ne, ƙoƙarin su yadda za su ɓata tarihin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kuma a nuna dukkaninsu maciya amana ne, ba a yarda da su, ba a amince musu. Abinda suke cewa, kafin mu faɗi kissar mara kyau, bara mu faɗi mai kyan. Za mu fara mu faɗi mai kyan, saboda kan mu fara faɗan mara kyan kafin mu zo kan mai kyan wani ya gyangyaɗi ya tafi da mara kyan kuma bai ji mai kyan ba. A lokacin da aka yi alkawari, wannan kissar mai kyau tana nan cikin Tarihu Dimashq na Ibn Asakir. Lokacin da aka yadda cewa a turo da kowa ya turo da wakilinsa, kowane ɓangare turo da wakilinsa, mutanen Sham suka turo da Amr ibn al-As, mutanen Iraki kuma suka turo da Abu Musa al-Ash'ari. Sayyidina Ali ya turo da Abu Musa al-Ash'ari. Wani Abu Musa al-Ash'ari za ka ga a cikin littattafan shi a zagin shi ake, zagin shi suke, suna munafiki ne, ba tsoron Allah, kuma daman sabon tuba ne, haka suke cewa sabon tuba ne wanda sai a Khaibar ya musulunta. Saboda haka suka ce daman can tafiyar da yake da Sayyidina Ali ba san shi yake ba, dan lokacin da mutanen abin nan, mutanen Aisha da Talha da Zubair za su zo Basra, ya riƙa bai hana a kwashi mutanen Basra ba ko a zuga mutanen Basra, bai hana su ba. Amma da Sayyidina Ali yana so ya fita ya yaƙi mutanen Aisha, shi ya riƙa hanawa. Suka ce to kaga ana ya nuna baya san Ali. To su suke cewa baya san Ali, shi kuma Ali yana son shi, tun daga shi ya zaɓe shi ya zama wakili akan babban al'amari irin wannan. Inda a ce shi ya fahimce shi munafiki, a ya kamata kai ya zaɓe shi. To kaga shi zaɓin da ya masa, duk da cewa ga wancan tarihi da suke bayarwa ya faru kafin wannan, amma Sayyidina Ali shi bai ga wannan laifin ba, su suka hango shi. Don haka sai aka tura waɗannan mutane guda biyu suka haɗu. Sai Amr ibn al-As sai ya tambayi Abu Musa al-Ash'ari cewa me kake gani dangane da wannan al'amari? Sai Abu Musa al-Ash'ari ya ce cewa ni ina ganin Sayyidina Ali yana daga cikin mutanen da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya bar duniya yana mai yarda da su. Wato kamar yana cewa ku zo ku yi masa mubaya'a, ku miƙa masa ragamar al'amarin na a hannunsa. Sai Amr ibn al-As ya ce to ni ina zaka sa ni da Muawiya? Tunda ya san cewa a cikin rundunar Ali akwai 'yan hamayya, akwai 'yan adawa, adawa mai tsanani dangane da waɗannan mutanen guda biyu. Ce to ni mu ina zaka samu? Sai ya ce in yasta'in bikuma fa fikum al-ma'una. In ya ga zai ci gaba da tafiya da ku, wato Sayyidina Ali zai ci gaba da tafiya da ku, ya ba ku ma wasu matsayi, ya ba ku wani shugabanci, to ku kun cancanta ku taimaka din, wato kuna da kwalitin da za ku iya taimaka masa. Wa in yastaghni ankuma fa tala mastaghna amrullahi ankuma. Idan kuma ya ga cewa ba sai da ku ba zai iya tafiya, To al'amarin Allah daman zai iya tafiya ko ba ku. Shikenan sai aka rabu akan haka. Amr ibn al-As ya koma ya gaya Muawiya abin da suka tattauna da Abu Musa al-Ash'ari. Shi ma Abu Musa al-Ash'ari da ya tashi sai bai koma ma wajen abin nan ba, sai bai koma wajen Sayyidina Ali ba, tunda ba a cimma wani abu ba. Ya san tunda dai ba a cimma wani abu ba, to za a yi ta zaman doya da manja ne. Saboda haka sai ya ƙyale ma, sai ya tafi sa Makka, sai bai koma Kufa ba. To wannan ma ya ƙara masa baƙin jini a gurin maƙiya. Ya aka yi ya bar Sayyidina Ali? Dama ya nuna cewa munafiki ne. To a nan akwai kisar da suke faɗa wacce take ta ƙarya, cewa wai lokacin da aka haɗu da Abu Musa al-Ash'ari da Amr bin al-As, lokacin da suka haɗu, sai Abu Musa al-Ash'ari sai ya hau mimbari, sai ya ce, na tuɓe Ali daga shugabanci kamar yadda na tuɓe zobe na. Sai ya sa hannu ya zara zobensa daga yatsansa. Sannan sai shi kuma Amr ibn al-As da ya hau kan mimbari sai ya ce, na tuɓe Sayyidina Ali kamar yadda Abu Musa al-Ash'ari ya tuɓe shi, kamar yadda kuma zan tuɓe wannan zoben nawa. Shi ma sai tuɓe zoben shi. Sai ce kuma na tabbatar da Muawiya kamar yadda zan mai da zoben nan nawa, sai ya mai da zobensa. To shi kenan wai sai aka ci gaba, sai aka kama hayaniya a lokacin, aka kama hayaniya, aka watse a haka. To kaga a nan sai suka shiga zagin duka ɓangarorin biyu. To sai Abu Musa al-Ash'ari yayi ha'inci, ya ce ya saɓe abin da shi kuma wancan yayi yaudara, bayan ga abin da aka haɗu cewa duk su tuɓe ɓangarorin biyu. To amma kuma shi sai ya yaudara. Suka jefi wannan da ha'inci, suka jefi wannan kuma da wauta, wanda kuma duk ɗaya bata faru ba. Saboda al'amarin ai yafi ƙarfin a ce Abu Musa al-Ash'ari shi kaɗai ko shi da Amr ibn al-As za su naɗa khalifa su ture shi. Wanda duk ya san yadda ake zaɓen shugaba, an san cewa ba yadda za a yi mutum biyu kawai su ce sun cire khalifa. Kuma kawai sai Abu Musa al-Ash'ari kamar wasa kawai cire zoben su ce na cire abin nan. Abu Musa al-Ash'ari kuma ba gabo ba ne. Mutumin da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai zaɓe shi ya tura shi Yaman, ya ce ya je ya koyar da al'umma addini, wanda Allah ta'ala ya ba shi karatun Alƙur'ani, mutum mai ƙiyamun laili, mai tsayuwar dare, ka ɗauke shi wani gaɓo ne, wani sakarai. Saboda haka wannan ƙissa ce da aka ƙirƙire ta, maƙiya suka ƙirƙire ta ba don kuma don su ɓata tarihi kuma su ɓata wannan jil, waɗannan tsare ku na Annabi sallallahu alaihi wasallama masu ban sha'awa. Shi yasa za mu ga malamai da yawa sun yi kace-kace da wannan kissar, domin wanda ya jagoranci ƙirƙiro wannan kissar har ya ba da ya baza ta shine Abu Mikhnaf, wani mutum da ake kira Abu Mikhnaf Lut ibn Yahya, wanda kasurgumin ɗan addinin Shi'a ne kuma makaryaci ne, ƙonanne ne a cikin tafiyar, a ƙone yake sosai. Saboda malamai sun yi fata-fata da shi kuma sun faɗi irin ƙarerai da yake ruwaitowa wajen zagin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya shahara da wannan. To shi ne ya ƙirƙiro wannan labarin. Saboda haka kaga ba yadda za a yi wanda yake son adalci game da sha'anin sahabbai ya yadda da ruwayar wani maƙiyinsu. Ba yadda za a yi mai son adalci game da sha'anin sahabbai ya ɗauki ruwayar wani maƙiyinsu wanda ya shahara da kawo ƙissoshi na ƙarya don ya soke su, don ya ɓata musu tarihi. Shi yasa Ibn al-Arabi a cikin littafinsa Al-Awasim min al-Qawasim yayi kace-kace da wannan abin nan. Ibn al-Arabi al-Maliki yayi kace-kace da wannan ruwayar, yake cewa wannan ƙarya ce tsagwaranta, kuma 'yan bid'a su suka ƙirƙiro da wannan, waɗanda suke ƙirƙiro da ƙarerai domin su daɗaɗa ma wasu sarakuna. Shikenan kuma waɗanda suke marasa mutunci suka gaji abin suka ci gaba da yaɗa shi. Maganganu yayi masu yawa a cikin littafinsa Al-Awasim wal Qawasim. Akwai Marwiyat Abi Mikhnaf fi Tarihi Tabari na Dr. Yahya al-Yahya, wanda shi ma ya faɗaɗa magana akan wannan. Sayyidina Ali da Sayyidina Muawiya, duk wannan abin da ake, Sayyidina Ali bai taɓa ba da umarni cewa a riƙa zagin Muawiya ba. Bal ma yana ƙoƙarin ya ga ya hana waɗanda suke zaƙewa a cikin mabiyansa wajen su zagi Muawiya ko su zagi mutanen Sham. Akwai ruwaya a cikin littafin Ahmad ibn Dawud ad-Dinawari, Al-Akhbar at-Tiwal, wanda labari ya zo wa Sayyidina Ali Cewa wasu mutum biyu daga cikin mabiyansa, magoya bayansa, suna zagin Muawiya, suna la'antar mutanen Sham. Sai ya aika su zo, ya ce da su, ku kame bakinku, na ji abin da kuke faɗa, ku kame bakinku, kada ku sake zagin Muawiya ko ku sake zagin mutanen Sham. Sai suka ce, ya amiral mu'minin, alasna alal haqqi wa hum alal batil? Ba akan gaskiya muke ba, su kuma suna kan ƙarya? Gwagwarmaya da muke ba dan muna kan gaskiya ba muke yin ta, su kuma ba dan muna suna kan ƙarya muke a ƙasu? Sai da Ali ya ce, bala wa rabbil ka'batul musaddana, na rantse da ubangijin Ka'aba, haka ne, muke kan gaskiya. Sai suka ce, to dan me zaka hana mu riƙa zagin su muna tsine musu? Sai Sayyidina Ali ya ce, karihtu lakum an takunu la'anina, ba zan yadda ku zamo masu yawan tsinuwa ba da zage-zage. Walakin qulu, abin da za ku ce, Allahumma ahkin dima'ana wa dima'ahum wa aslih zata bainana wa bainihim wa ab'idhum min dalalihim hatta ya'rifa al-haqqa man jahila wa yar'awi anil ghayyi man lajaja bih. Yace abin da za ku yi, ku ce Allah ka tsare jininmu, ka tsare jinanansu, wato ka tsayar da zubar da jini tsakaninmu. Ku yi addu'a ku ce Allah ka samar da sulhu tsakaninmu da su, ka kawar da su daga ɓatansu har wanda ya jahilci gaskiya ya gane ta, wanda yake musu akan gaskiya shi ma ya dawo kan hanya. Ce wannan addu'a za ku yi musu. To ashe kaga duk masoyin Sayyidina Ali na hakika ba zai zama mai tsuna ga Muawiya ba ko ga mutanen wanda duk ya zama masoyinsa ne, ba wani shi ma ɗan ta'adda ba cikin 'yan ta'adda ɗin can. Dan duk wanda zai zama yana zagin Muawiya to yana cikin waɗancan 'yan ta'adda wanda Sayyidina Ali ya yaƙa. Maganar da ake ta kukuzu cewa Ali ya kasance yana la'antar Muawiya a alƙunutu da shi da sahabbansa, shi ma Muawiya yana la'antar Ali da yana la'antar Ibnu Abbas, yana la'antar Hassan da Husaini, wannan duk ba gaskiya ba ne. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama sun fi kowa riko da shari'ar Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Sun san Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya hana a zagi musulmi ko la'ance shi. Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kamar da yake cikin Sahih Bukhari, hadisin Thabit ibn Dhahhak radiyallahu ta'ala anhu, Annabi ya ce, man la'ana mu'minan fa huwa ka qatlihi, wanda duk zai la'anci mu'mini to kamar ya kashe shi ne. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa laysa al-mu'minu bi ta'anin wala bi la'an. Hadisi ne a cikin Jami'ut Tirmidhi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu'mini ba za a samu mu'mini mai yawan tsinuwa ba ko mai yawan suka, wannan ba ɗabi'a ba ce ta mumini. Haka nan akwai hadisi a cikin Sahih Muslim wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yakunu la'anuna shufa'a wala shuhada yawm al-qiyama. Ba yadda za a yi masu tsinuwa da la'anta da zage-zage su zamo waɗanda za su yi shafa'a ko za su yi shaida a ranar gobe kiyama. Wato kaga ba karɓaɓɓu ba ne a gurin Allah. To sahabban Annabi sun fi kowa sanin wannan dokoki, saboda haka yauce za su ba wa kansu dama su riƙa la'antar junansu, tare da cewa duk rikicin nan da aka yi, Sayyidina Ali bai taɓa buɗe baki ya kafarta Muawiya ba ko ya ce da shi fasiki. Haka nan shi ma Muawiya bai taɓa yin wannan ba. Don haka duk abin da ake ruwaitowa ta cewa wai Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib yana la'antar Muawiya da shi da mutanensa, ko kuma shi Muawiya yana la'antar Amirul Mu'minin, yana la'antar Abdullahi dan Abbas da Hassan da Husaini, wannan ta fuskar sanadi ba tabbata ba. Saboda ruwayar wancan wato mai bakar aniyar can ne da muka faɗa, Abu Mikhnaf Lut ibn Yahya, ruwayarsa ce wanda kuma ba a yadda da ruwayarsa. Sannan a cikin littattafan Shi'a karan kansu ya tabbata cewa Sayyidina Ali ya hana zagin Muawiya a cikin littattafan Shi'an kansu, kamar yadda yake cikin Nahjul Balaga. Cikin Nahjul Balaga, kwasan Nahjul Balaga littafi ne na Shi'a da suka tattara maganganun da suka ce maganganu ne na Ali. To a cikin Nahjul Balaga Ali yana cewa inni akrahu lakum an takunu sabbabina, ba amince muku ku zama masu zagi ba. Kaga waɗannan yana gaya wa masoyansa ne, kaga duk wanda za su zama masu zagi ba sa cikin mutanensa. Walakinnakum law wasaftum a'malahum wa zakartum halahum kana aswaba fil qawl.
In har kuna so ku yi bayanin ayyukansu ne ko ku faɗi halinsu, to ku faɗa yafi da ku tsaya kuna zagin su. Wa ablagu fil kuma yafi muku ga uzuri. Wa qultum makana sabbikum iyyahum, maimakon ku riƙa zagin su, ku riƙa yi addu'a kuna cewa Allahumma ahqin dima'ana wa dima'ahum wa aslih zata bainana wa bainihim. Kaga wannan ruwayar akwai a cikin Nahjul Balagha, akwai kuma a cikin littafan sunna, cikin al-akhbaru tiwal na Abi Hanifa ad-Dinawari. Kaga shi addu'a yake Allah ta'ala ya kawo ya tsaye da rikicin da yake tsakaninsu, kuma haka yake so sahabbansa su riƙa su ci gaba da yi. Saboda haka wannan zagi da kafirtawa ba hanyar Sayyidina Ali bace, kamar yadda littattafan shi a kansu suka nuna mana. Don haka dukkan ruwayoyin da suka ce wai Muawiya shi ma yana zagin sa akan mimbari kuma yana cewa mutane su riƙa zagin sa, waɗannan maganganu suna buƙatar a kawo su da isnadin su tabbatacce. To ina ga dole mu tsaya a nan, ba wai dan tarihin ya ƙare ba, gaskiya akwai wasu gaɓoɓi wanda wataƙila wata rana kuma a wani gurin daban ko a nan a wani gurin daban sai a taɓo su. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullah.